Ai Annabi Isa alaihi salam, kamar yadda manzon Allah ya faɗa, kowane ɗan adam yana da shaidani ɗaya da mala'ika ɗaya. To har annabawa haka ne. To saboda haka shi Annabi Isa alaihi salam, tunda akwai shaidani da ke tare da shi wanda suka yi rayuwa, kamar da manzon Allah yake, har ma an tambayi Annabi, kai ma haka? Sai manzon Allah ya ce ƙwarai, amma nawa ya musulunta. Saboda haka shi aljanin da ke tare da manzon Allah musulmi ne, baya umarni ga manzon Allah sai alkhairi. Tana yiwa duka sauran annabawa haka, amma wannan hadisin shi ya nuna Annabi Isa ba hakan ba ne. Annabi Isa yana da nasa shaidani, saboda haka sai Allah ya ɗauki wannan shaidanin sai ya rikidar da shi a suran Annabi Isa. Haka manzon Allah ya faɗa. Za a fito da Annabi Isa gashi nan sak, amma ko ba Annabi Isa ba ne, shaidanin Annabi Isa ne aka bashi wannan sura. Kuma haka ne ai, saboda a duniya sun bauta ma Annabi Isa, ba shi suka bauta ma ba, sun bauta ma shaidanin Annabi Isa. Saboda haka sai a rikidar da shaidanin Annabi Isa alaihi salam, sai gashi nan. Wa yumathilu liman kana ya'budu Uzairan shaytanu Uzairan. Waɗanda suka bauta ma Uzairu kamar gefen Yahudawa, su ma sai a rikidar da shaidanin Uzairu sai a kawo shi. To abin da ya faru shine kowa ya tafi. Masu bautar rana sun ware, masu bautar wata sun ware, Yahudawa sun ware, Nasara sun ware, matsafa sun ware, yan bori da sauransu. Wa ya rage? Ya buƙa Muhammadun wa ummatuhu. Babu wanda ya saura a haɗe sai Annabi Muhammad da al'ummarsa. Sauran duk sun wawware, saboda suna da yaƙini ai wannan ibadar tasu ita za su tserar da su. Kowa ya tafi. To nan Annabi ya ce fa ya tamassalu rabbu tabaraka wa ta'ala, sai Allah ya rikida. Haka manzon Allah ya faɗa. Sai Allah ya rikida, fa ya atihim, sai ya zo. Kaga kenan an Allah zai taho filin hisabi ko mutane za su gan shi, amma ganin ba a surarsa, ba a suran zatinsa na asali ba. Shi yasa Annabi ya ce ya tamassalu rabbu. Kaga ba asalin suran zati na Allah ba ne. Wato Allah subhanahu wa ta'ala a filin hisabi yana zuwa ga musulmai a sura sau biyu. Saboda haka duk musulmin da ke filin hisabi, da munafiki da mumini, zai ga Allah. Amma ganin da zai ma Allah ba ganinsa a zatinsa ba ne. Ganin Allah a ainihin zatinsa sai an shiga gidan aljanna. Allah ya sa mun gane. Amma a filin hisabi Allah yana ana ganinsa. Wani irin gani ake wa Allah? Sau biyu. Ganin da ake wa Allah sau biyu, kuma wannan gani bai ɗaya ne. Ganin bai ɗaya ne. Karka ɗauka annabawa ganin da za su yi daban da munafikai ganin da za su yi daban, tunda an ce al'ummar Annabi ne, kamar yadda manzon Allah ya faɗa, ya ce ya buƙa Muhammadun wa ummatuhu. An ce al'ummar Annabi da annabin su za su saura a filin hisabi. Ai al'ummar Annabi akwai mumini, akwai munafiki. To duka muna haɗe da muminai da munafikai. Allah zai taho. Wannan tahowar Allah subhanahu wa ta'ala zai rikida, in ji manzon Allah. Don haka wannan babu ko shakka wajibi ne musulmi ya gaskanta shi. Za a ga Allah a filin hisabi. Su waye za su ga Allah? Musulmai kadai. Daga muminai zuwa ga munafikai za a ga Allah a filin hisabi. Gani nawa? Gani biyu ne. Allah zai taho a sura ta farko, ya sake zuwa a wata surar da ta saba ma na farko a filin hisabi. Za ka ga wannan a cikin littafin Ibn Taymiyya Naqbut Ta'sis, yana mujalla na 3 shafin 223. Haka nan Sharhu Kitab Tauhid yana mujalla na 2 shafin 34. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan Allah ya rikida zai taho, fa yaqulu, sai ya ce, wannan duka hadisin Abdullah bin Mas'ud ne, Allah ya kara masa yarda. Idan Allah ya zo sai ya ce malakum la tantaliquna kan tilaqin nasi, ko kuma fa yaya ba ku tafi ba kamar yadda sauran mutane duk suka tafi? Fa yaquluna, sai al'ummar Annabi gaba ɗaya da muke haɗe a wuri guda sai mu ce, fa yaquluna, za su ce inna lana ilahan, muna da Allahnmu, in ji musulmai. Musulmai za su ce muna da Allahnmu, ma ra'ainahu ba'du, har yanzu ba mu gan shi ba tukuna. Fa yaqulu, sai Allah ya tambaye su ya ce ah, Hal ta'rifunahu, za ku gane shi kuwa? Allah yake tambaya. Za ku gane shi in ra'aytumuhu, in kun gan shi? Fa yaquluna, sai musulmai su ce, inna bainana wa bainahu alama, tsakaninmu da Allah akwai wata alama, idza ra'aynaha arafnaha. Kaga ba su ce in mun ga Allah za mu gane shi ba, suka ce akwai alamar da take tsakaninmu da Allah, in mun ga alamar ita za mu gane. Kaga ya gwada maka cewar ba Allah ne za a gani ba. Qala, sai ya ce, fa yaqulu ma hiya, to ku gaya min alamar, wace alama ce? Fa naqul, sai musulmai mu ce, yakshifu an saqihi. Abinda Allah ya gaya mana a cikin Alƙur'ani, ya gaya mana cewar idan an zo filin hisabi zai yaye mana ƙwabirinsa. Idan ya yaye mana ƙwabirinsa, to wannan ita ce alama tsakaninmu da shi. Kaga Allah yake tambayan su shine fa inda zalika, manzon Allah ya ce to daidai wannan lokaci yakshifu an saqihi, sai Allah ya yaye ƙwabirinsa. Wannan kalma ta ƙwabri wanda ya tabbata a cikin Alƙur'ani, babu shakka wannan ita ce fahimtar salaf, ko da yake an samu sabanin fahimta ƙwarai. Zaka gani a littafin As-Sawa'iqul Mursala na Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, yana mujallad na farko shafin 252, fihi khilafun. Amma Ahlus sunna, in aka ce saɓani ba wai ana nufin gefen Ahlus sunna ba, akwai saɓani a tsakanin musulmai. Malamai kamar mabiya aqidan al-ash'ariyya ba su yadda a ce Allah yana da kwabri ba. Saboda haka in ka dubi tafsirin wannan aya ta 42 ta Suratul Qalam, haka zaka gani malamai na tawilin as-saqu, suna tawilin as-saqu. Amma hakikatan abin da ya tabbata kamar fahimta ta al-Imam Abu Ya'la, kamar Al-Hasan bin Hamidin al-Baghdadi, wanda suna cikin manyan malaman sunna na farko, abin da suka yi cewa, kamar al-Imam Abu Ya'la, abin da suke cewa idan baka yadda ma a saƙu ƙwabri ba ne, to mutum ya kafurta, saboda zahirin ma'anar ayan kenan, kuma ya dace da fassarar manzon Allah. Alƙur'ani ya zo da magana, yawma yukshafu an saƙin, ranar da za a yaya ƙwabri, wa yud'auna ila sujuda, a kira su ku yi sujuda, fala yastati'una, ba za su iya ba. Ai saboda mutane na haɗe, akwai muminai akwai munafikai. Munafiki a duniya dama sallah tana mar nauyi, sallah tana mishi nauyi. Saboda haka da an yaya kwabirin, to kowa zai faɗi ya yi ma Allah sujuda a filin hisabi. Da an yaya kwabirin, wannan ita ce alamar da take nuna wa musulmai yanzu sun haɗu da Allah Tabaraka wa ta'ala. Amma munafiki fa ba zai iya ba. Allah ya ce khashi'atan absaruhum tarhaquhum zilla. Me dalili? Wa qad kanu yud'auna ila sujudi wa hum salimun. A duniya lafiyayyu ne, an ce ku yi sujuda sun kasa. Zaka ga musulmi ya kasa sallah, wani gaba ɗaya shi baya ma sallah sai wata Ramadan. Akwai wanda Ramadan ɗin ma baya sallah sai dai azumi. To a ranar kiyama za a ce ai sujuda, zaka ga mutane na faɗuwa suna sujuda, amma munafiki ba zai iya ba. Kuma akwai wanda ya zo cikin wata riwaya ta Abdullah bin Mas'ud, wanda yake cewa Abdullah bin Mas'ud ya ce to da Allah ya buɗe kwabri, da ya yaye kwabri, yayi an yayi, wato bi ma'ana akwai abin da ke hana mu ganin zatin Allah, to sai Allah ya yaye daidai kwabri. Idan ya yaye, fa yakhirru kullu man kana nazarahu, duk wanda yake wannan filin zai faɗi, zai faɗi yayi sujuda ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa yabqa qaumun, amma akwai wasu mutane da za su tabbata a tsatsaye, zuhuruhum ka sayasil bakar. Sai manzo Allah ya ce gadan bayansu Allah ya sandare shi kaman kahon saniya. Yanda ka san kahon saniya ba zai iya lankwasuwa ba, to haka mutum yana son ya lankwasa bayan ya kasa. Haka annabi ya faɗa. Manzon Allah ya ce yuriduna sujuda fala yastati'un, suna son su yi sujudan amma sun kasa. To wannan ita ce alamar da take tsakanin musulmai da Allah subhanahu wa ta'ala. To idan duka filin hisabi aka faɗi aka yi sujuda masu imani, summa yaqulu, sai Allah ya ce irfa'u ru'usakum, ku daga kawunanku. Kaga wannan ya nuna cewar shi Allah Ba a kewaye shi da sani, ba a kewaye Allah da gani. Kar ka ɗauka don an ce za a ga Allah a kiyama, za a ga Allah yadda kake ganin abubuwa a duniya. Saboda idan a duniya kana son ganin abu, za ka ga saman shi, ka ga ƙasan shi, ka ga ko ina, ka gamsu da shi. Allah ya ce wala yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a. Abinda Allah ya so a iya gani shine kwabri, shikenan. Amma maganar zatin Allah Tabaraka wa ta'ala babu. Sai an shiga aljanna kafin za a ga fuskar Allah Tabaraka wa ta'ala. Kaga kenan ba wai Allah za a kewaye shi da gani ba, ba haka ba ne. Ba za a kewaye Allah da gani ba a duniya, kuma ba za a kewaye Allah da gani ba a ranar tashin kiyama. Amma za a ga fuskar Allah subhanahu wa ta'ala, wanda wannan shine mafi girman ni'ima. Allah ka samu na cikin masu gani.